Zai fara da Cani, tilas. Tilas in fara da Cani. Saboda albarkacin Cani ne na fito ina magana, ba zan gaji ba kuma ba zan gaji ba da ci gaba da faɗin haka. Idan ba General Abdurrahman Tchiani da wannan mulkin na refondation ba, ba zan huddo muryata ba, in huddo huskata in zo ina ɓaɓatu ina magana, ban rasa komi ba a nan ƙasar Amurka. Il faut que ça soit clair. Ban rasa komi ba a nan Amurka. Raye nake, ba masassara, ba ciwon kai, sai godiya ga Allah Ubangiji Madaukin Sarki. Ashe ku komin cikin ni'imar da nake a nan Amurka, na baro 'yan uwa, na baro dangi, na baro cibiyata a Jamhuriyar Nijar. Ashe ko tilas idan na ga tafiya a yau wadda za ta ceci 'yan uwana wanda na baro Agadas, na baro Ingal, na baro Adarbisan, na baro a birnin Yamai da sauransu, ba sai na zana duka ba. Idan na ga tafiyar da a yau za ta cece su, su huta cikin matsalar da na baro su, saboda da na baro su cikin matsala, tilas ne in ci gaba da jinjina ga wannan mulkin. Allah Ubangiji ya tsare ka, mon général. Allah Ubangiji ya tsare CNSP. Mambobin da ke tare da kai su 15, kai ne na 16. Allah Ubangiji ya kawo haɗin kai tsakaninku. A shekara 2, waton abin mamakin da aka a Jamhuriyar Nijar, kamar inda muka saba faɗi a kulliyomin, ba mu ba ne ke faɗi, wasu ne a ƙetare suke faɗi. Amma wani lokaci ya kamata a yi raskwana a koma baya kaɗan, saboda mahimmancin shirin da nake yi ni Muhammad Ataka daga nan Amurka, bisa kan filin Mu Lura Mu Gane da filin To Kashi. Wani lokaci nikan tada ku da kwana, nike maida ku baya saboda kusan daga ina muke. Kuma wani abin kun manta da shi, ba laifi ba ne a sake tuna ma 'yan ƙasa. Wannan bawan Allah a lokacin da ya zo, ɗaya daga cikin abin da ya sa a zuciyarsa CNSP suka ce ya cancanta ne Nijar ba za mu ci gaba ba, ta'addanci ya mana yawa. Kuma muka lura muka gane wannan ta'addanci ba wanda ya kawo shi illa Faransawa. Faransawa wanda muka karɓa daga ƙasar Mali da Burkina. Barkhane kin nan ko daga Mali aka kore ta da Burkina, suka ratso ƙasar Tera suka zo Nijar, aka musu tarbo. Duk da haka nan 'yan Nijar ba sa ƙamnar su. Saboda haka ne a yankin Tera aka tashi aka yi zanga-zanga. Waton cortège su wannan Turawan sojawan Faransa kamun su zo Yamai, aka yi ɗauki ba daɗi har aka kashe mana 'yan Nijar. Faransawa suka tashi da kartushi suka halbe mana mu 'yan uwanmu na ƙasar Tera. Ya kamata jama'a mu koma baya mu tuna. Daga wannan lokacin za ku lura ku gane cewa Nigerian ba su kamna Faransawa Barkhane kinan da aka koro daga Mali da Burkina su zo Nijar. Depuis Tera, on a montré qu'on n'a pas besoin. Daga nan muka nuna cewa ba ma kamnar su, ba ma kamnar su yau, ba ma kamnar su gobe. Amma bawan Allah ɗan Nijar muke gare shi illa ya huto ya nuna pancarte ya ce ban yarda ba, ba shi ke iko ba. Suka zo Yamai, aka musu tarbo, aka ba su fili, aka ba su filin jirgin Yamai, aka ba su escadrille, suka sa kayansu da karnansu da abincinsu, suka yi installation wadda suka ga dama. Ba shi kenan ba. Suka zo suka sa kayansu suka zamna, ba sa ba Jamhuriyar Nijar ko dala ɗaya ta haraji ba a ba Nijar. Aka tashi mulkin wannan lokaci ya ce to mu dai yanzu tunda sun zo bari mu tambayi 'yan Nijar, mu tambayi 'yan ƙasa suna so. Wai kun san kowa ne 'yan ƙasa? Aka tafi wata majalisar wato dokoki, Assemblée Nationale ta PNDS Tarayya. Ita aka tafi aka tambaya aka ce yaya ne kuna so mu riƙe sojojin Barkhane a nan Yamai? Aka yi vote oui, aka amince, alors que la majorité des Nigériens ba sa kamar haka. 'Yan gwagwarmaya da dama suka fito suka ce ba mu yarda da haka ba. Har ya kai inda tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya yi huta ya kai ziyara a wasu ƙasashe, musamman da ya zo nan a ƙasar Amurka. 'Yan jaridu na Muryar Amurka wadda ake ce ma VOA, VOA Hausa, sashen Hausa na Muryar Amurka, Suka masa tambayoyi, wai menene yasa Nijar ba ki iya zama ki kokowa da ta'addanci da kanki sai Faransa ta kama miki? Dan Allah dan Annabi, 'yan uwana, ku gafarce ni, ku kashe kunne a yau za a barko ta. Ku kashe kunne ku saurari amsar da Bazoum ya ba journalist na Muryar Amurka. Ni wannan journalist na Amurka, Muryar Amurka, ya yi tambaya cikakka, kuma ku saurari amsar da Bazoum ya bashi. Zan dawo.
Mun maganar sojoji, maganar ta'addanci nan da ake karɓar da kai na sojojin Faransa na Barkhane ɗin nan, na san ya jawo cece kuce da yawa, musamman ganin cewa akwai wasu ƙasashe kamar su Mali da Burkina Faso da ke ja in ja da irin wannan matsayi da amfani da irin wannan sojoji. Na san kwanan baya na ji kamar ka fara bayani game da a dalilin da ya sa ka karɓi irin wannan sojoji, amma baka ganin wannan yana nuna cewa Nijar ta dogara ƙwarai akan Faransa kan abubuwan take so har da faɗa da ta'addanci?
To, su 'yan Mali da suka ce ba sa son 'yan Faransa, sojin haya na Rasha suka je suka ɗauka suka kawo. In lalle su ba sa son soji na ƙasashen waje, bai kamata ba su je su nemi sojan haya. Sojan haya ba su da daraja, kuma su suke biya su. Mu sojawa na Turawa da suke kasan mu, ba mu ba su dala ko guda, suke tallafa mu, suke kawo mu. Kuma muna da alaka tsakanin ƙasa da ƙasa, da Faransa da Amerika. Muna cikin yanayin da mu da kanmu ba mu iya mu kare kanmu. Mu kuma ba irin mutanen da za su mu je mu hidda kuɗin Nijar mu ba da mu kawo sojan haya su yi aiki inda ya kamata mu yi shi. Kenan mun kawo sojawa kuma muna ma'amala da su, suna aikinsu. Kuma yau ka duba, mu da Mali ba ɗaya ba ne. Yau a Nijar, alhamdulillahi, mun riƙe ƙasanmu, mun riƙe mutuncinmu, mun kare ƙasanmu. Amma Mali, ƙasa ta kubce mata, tana hannun 'yan tawaye. Yau kashi 2 cikin 3 ba su hannunta, hiye da haka ma ba su hannunta. Baka ganin wannan Nijar. Kenan bai kamata ba a kwatanta abin da ba su yi kama da juna ba.
Mu lura mu gane, waton tsohon shugaban ƙasa ne, tsohon shugaban jamhuriya ne, tsohon shugaban sojoji na jamhuriyar Nijar ke magana. Shine kuka ji a lokacin. Ba ma da ƙarfin tsare ƙasarmu, kun ji abin da ya faɗi. Ba ma da ƙarfin tsare ƙasarmu, kuma sojojin Faransa can Mali sojojin haya suka ɗauka. Yanzu tsakaninku da Allah, Mali akwai sojojin haya Rasha a can? Mutanen Rasha da ke ƙasar Mali su wane ne illa masu horar da sojojin Mali? Kun ji da kunnuwanku. Jama'a, mu lura mu gane, saboda shi nake koma baya da ku kusan daga ina muke. Mu Nijar ba ma da ƙarfin tsaron ƙasar mu, haka ya faɗi fa, ba ni na faɗi ba. Ku koma baya ku sa abin da na sa sautin ta nan. Ba ma da ƙarfin tsare ƙasar mu a yau, kuma muna hulɗa da wannan ƙasashen, saboda shi ne muka karɓe su, su zo suna taimaka mana. Sun zo, wani irin taimako suka mana a birnin Yamai? In ba ƙaryata ni za a yi ba, ba sa biyan filin jirgi ko dala ba su biya, ba su biyan komai. Jamhuriyar Nijar ce take biyan komi nasu, illa da sojojin Amurka da suke Agadas. Kun ji ai an tona sirri lokacin da Tchiani ya kama mulki, dala ba a ba ƙasar mu, muke kula da komi, illa da kayan su in suka shigo ƙasar nan banza suke shigowa, ba mu samun dala, muke asara. Kun ji dai shugaban ƙasa ne, wai tsohon shugaban ƙasa ne ya yi wannan magana. Ba shi kenan ba. Abdurrahman Tchiani ya zo ya kore su, aka hudda su. Yanzu ina aka kwana wajen arzikin ƙasar nan? Ma ɗan jaridar nan na Muryar Amurka ya masa tambaya. Uranium namu wanda a yau Abdurrahman Tchiani ya sa shi hannunmu, a yanzu da nike muku magana a can Arlit, masananmu ne wanda suka yi aiki suke tono uranium a Niger a can Arlit. Babu ɗan ƙasar Faransa ko ɗaya. Faransa ba ta samun komi. Amma ku ji abin da tsohon shugaban ƙasar Niger ya gama ɗan jarida ta wata talabijin international ko radio international, Muryar Amurka.
Ministan harkokin waje, ka so ka san harkokin cece kuce din da ake game da Faransa da tasirin ta a ƙasashen da ta mallaka na ƙasashen mu na Afirka irin su Niger. Me yasa a ƙasashen da Faransa ta mallaka suke da wuyar su zame kansu daga tasirin Faransa, daga mulkin mallakar Faransa? Al misali, a Niger, uranium ma da ake zara, wajen kashi 33 kawai da Niger take amfana da gare shi, sauran duk yana bin Faransa da sauransu. Ga abin da yake, me yasa ƙasashen Afirka suke da wuyar su samu yancin kansu daga Faransa?
Uranium, in muna so, kashi 100 cikin 100 mu za mu ɗauka. Ba mu da kuɗin ne. Ba mu da kuɗin ne. Haka nan ne, ba komai ba ne. Uranium na kasuwanci ne. Duk wanda ya so yau ya zo ya ɗauki uranium ya haƙo ya saida.
In ma duka yake so.
In ma duka yake so. Yanzu haka kamfani biyu na Canada suka zo za su fara. Amma aikin uranium yana da wahala, yana buƙatan kuɗaɗe da yawa, sai mai ƙarfi.
To amma bayan uranium, sauran tasirin Faransa fa, kuɗi ma Faransa take buga musu
wa'annan kuɗi. Ka kwatanta halin mu yau na kuɗin mu, mu da muke tare da juna cikin Faransa fa, ka gwada shi da naira ko ka gwada shi da cedi, wace ƙasa yau?
Jama'a, mu lura mu gane. Kun dai ji, uranium duk ƙasar da take so ta zo ta kwasa ta fidda, haka ya ce. In ma duka ne, ku zo ku kwasa, mu ba ruwa, ba ma da hali. Ba ma da halin fiddo uranium. Duk ƙasar da take so ta zo ta kwasa. Journalist ya ce duka ma, ya ce mishi duka ma in kuna so. Kun ji dai, ba sheri ba ne. Ga waɗanda za su saurara su ce sheri ne, ba sheri ba ne. Yanda aka walakanta arzikinmu, aka walakanta uranium kinmu, aka ce kowa ma ya zo ya fidda uranium saboda mu ba ma da kuɗin huddo shi, ba ma da kuɗin saida shi, ba ma da kuɗin sa shi kasuwa. Jama'a, mu lura mu gane. A yau na komo baya saboda wanda ba su gane ba, ba su lura suka gane ba, su lura su gane, su tsai da zagin Abdurrahman Tchiani, su tsai da zagin CNSP bisa kan irin 'yancin da muka samo a yau. Arzikinmu daga bakin uranium, man fetur, zinari, a yau mu ke kula da shi. Kana so, ba ka so, wannan bawan Allah ya yi wani abu. Kana so, ba ka so, wannan mulkin ya yi wani abu. Mon général, Allah Ubangiji ya tsare ka.
Faransa ko da ta je ta yi révolution wadda aka ce ma révolution juyin hali 1789, mu Nijar mun yi iko, iko, iko iri-iri. Ba Nijar ba kai, wagga iyaka da annan mai kewaye mu, Nijar ta kakin nan mu, wadda ta yi shekara dubaye. Mun yi iko har na ƙarshe ma wani Borno, wani Songoi sun wargaje wannan lokaci. Su da sultana sun wargaje. Har sultana Katsina kan ya zam Katsina, tunda Katsina shine na ƙarshe. Gobir kan ya zam Gobir, tunda shine na ƙarshe wurin da suke yanzu. Duka waɗannan sun yi milki sun ƙare. Sannan ne Faransa ta san ya kamata su yi révolution su samu incin kansu. Faransa ce ke cewa wai Nijar mallakar ta ce. Haka sai ta gayi. Tunda mu mun ka gwada mata tana iya gayin haka nan. Inda tun daɗewa mun gwada mata ta yi muna mulkin mallaka, amma da radda mun ka samu incin kanmu, wannan mulkin mallaka ya ƙare, arzikin ƙasanmu mu ne zai unhwana. Da Faransa ba za ta gayin wannan zancen ba. Da Faransa na sanin mu ba mallakar ta bace, Nijar ba mallakar Faransa bace. Nijar mallakar Allah ce da 'yan Nijar. Yau da ƙawancen da mun ka shiga 'yan AES, kowa ya kirshe zani, masu zani, mai wando ya ɗarma zariya. 'Yan Nijar su san da babu koma baya. Hanyar da mun ka bi ita ce mafita. Hanya wannan babu wani a raɓa dama, a raɓa hagu. Mai son raɓawa ya koma Faransa, bai da mazamnin Nijar. Tunda duk sheri da cutar da za su kullawa, 'yan ƙasa za su tono shi su gwada ma jama'a. Wannan shi nake son 'yan ƙasa su sani. Sabuwar tahiya cikin ƙawance da ƙasashenmu na Sahel Da sauran ƙasashe aminai, mu ba ta ƙarhi wannan ƙawantaka, wannan hulɗa ta tabbata da taimako da kariyar Allah, mu cimma gurin haƙonmu. Wannan shine muke kira ga 'yan ƙasa. Kokowa ba ta ƙare ba. Faransa tana nan tana son ta yi muna zobe. Suna cikin Benin, suna cikin Najeriya, suna cikin Lac Tchad, sun ka gewayo har iyaka gare mu ta Libi. Duk sun kewaye mu. Amma da yarda Allah ba za su cimma nasara ba. Kuma duk wanda ya musu goyon baya don ya cimma wani nuhi, in Allah ya yarda sai ya yi kunya.
Insha
Shi nake son 'yan ƙasa su sani.
Insha Allah, insha Allah, Allah Ubangiji ya tsare ka. Duk wanda suke goya musu baya za su yi kunya, mon général. Kuma tafiya ce wadda ina so ka san da sani ba kai kaɗai ba ne ba. Ka kwantar da hankalinka. Bi iznillahi, da yardar Ubangiji, insha Allahu, wannan tahiya, yanda muka lura muka gane a yau, wanda suka karanta Ƙur'ani, wanda suke nan suna gwagwarmaya, musamman waɗanda nake amfani da su kullum a cikin wannan shiri, malamanmu, Allah Ubangiji ya ba ku daraja, Allah Ubangiji ya sa muku albarka, Allah Ubangiji kuma ya ba ku fusa'ar ci gaba da kawo goyon bayan ku ga gwamnati, saboda malami in ya huto ya yi magana a Jamhuriyar Nijar, sauraronsa ake, ba abin da zai samu mu. Muna da 'yan makirtattu, mon général, musamman a yau kokowar da muke a cikin gida, akwai makwabta, amma malamai ba sa kwana. Muktar, Damagaram.
Ba majuse wani sakarai yana kana cikin ƙasar ba kai koyi da kawai ta wajen ƙasar. Idan yau bisa kaddara Allah ya sa suka dawo, aka dawo demokuraɗiyya, tura suka dawo, to an rubuta tarihi, an yi rigima tsakankanin musulmi da kafirai. Za a ce a lokacin nan wane da wane su ne waɗanda aka ma juyin mulki, su suke goyon bayan wannan mulkin da aka kora, ko mulkin yana haɗa kai da kafirai, da haka su ne munafukai, waɗancan su ne kafirai, da wane da wane kuma su suke goyon bayan musulunci. Sai aka ja iyaka, ga kafirai da magoya bayan su, ga musulmi da magoya bayan su. Za a ce Najeriya gwamnatin ta ba talakanta ba, sun goyi bayan kafirci. Wannan ya an rubuta Tinubu ya goyi bayan kafirai. Patrice Talon daman kafiri ne, daidai ne, ya goyi bayan ɗan uwan shi kafiri. Alassane Ouattara za a rubuta ya goyi bayan kafirci, ya zama munafiki zindiki. Wannan dole a rubuta, su Nuhu Ribadu, su dole a rubuta waɗannan. An ma rubuta an ƙare. Ka gane ko? Za a rubuta waɗannan mutanen, a rubuta tarihinsu a zindiƙai ne, arna da suka taimaki arna. Ayoyin da duk Allah ce wanda ya taimaki kafiri, kafiri ne, to za ta yi aiki a kansu, munafukai ne. In a zamanin Annabi ne, su ne daidai da Abdullahi ibn Ubay bin Salul. Wannan kuma al'umma ta Nijar za a ce Allah ya mata abin da ta kaskantar da kafi ba za a yi ba ne, an gama yi ne. Domin yadda aka kore su sagirina zalilina, kaskantattu, wulakantattu, suna hawan jirgin sama. Wani lokaci aka ce a ba jirgin sama za ba, ku tuka mota daga nan har Chadi. Suka fita a wulakance, ana musu rakiya kamar an raka biri, kamar za a kai akuya kasuwa. Allah ya hudda su daga ƙasar musulmi. To wannan addu'a ta aiki kuma za ta ci gaba da aiki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har zuriyar wanda ya riƙe wuta akan sai Faransa ta dawo, har zuriyar sa Allah ba zai mata albarka ba.
Mu lura mu gane. Allah ya fidda mu da hannun Faransa, ga hannun Faransa. Allah ya ba mu mulki wanda ya fidda mu ga hannun Faransa. Wa'inda kike baɓatu domin mu koma hannun Faransa, Allah Ubangiji kada ka ba su damar haka. Idan mu gida muna faɗi, ba mu lura muka gane ba, a ƙetare ana ci gaba da faɗi. A ƙetare ana ci gaba da fatan alheri zuwa ga wannan bawan Allah da kuma mulkin CNSP. Malamanmu, 'yan uwanmu, Najeriya ba sa kwana. Ko da yake wani lokaci mukan fito mukan zargi Najeriya, mukan ce Najeriya kaza, Najeriya, ai ba Najeriya ba ce. Najeriya ba ta mana komi ba, Najeriya jamhuriya ce. Wato mulkin Najeriya, siyasan Najeriya ce take nan tana gallaza mana, ita ce ke mana makircin da muke ciki. Amma Ƙarshen halawa ƙasa ga hannun yaro. Najeriya ƙasa ce ba ta tafiya ko ina, amma mulki sauka yake, akan samu sabon mulki. Saboda haka hankalinmu a kwance, mun san da cewa insha Allahu Najeriya za ta dafa mana, Najeriya za ta komo, Najeriya za ta zama mu yadda muka saba. Idan yau Najeriya tana ƙarƙashin mulkin mutanen da ke waton amsar kira karnan farautar Turai, ba laifin 'yan Najeriya ba ne. Najeriya ƙasa ce, ba wanda ya iya gurfanar da ita, waton ba wanda ya iya komi. Amma mahankurci mawadaci, a kwana a tashi mulkin nan na Najeriya za a kawo ƙarshensa wata rana. Mu kuma mulki nawa muka gani wanda ya zo, ba mulkin da ya iya raba Najeriya da Nijar. Idan ka saurari malaman Najeriya wasu, in na ce wasu fa, waɗanda suka san Allah da Annabi, wanda suka san kuma gaskiya, za ka lura ka gane cewa mu Hassan da Usaini ne. Wannan bawan Allah malami, ga fatan alheri da yamma shugaban ƙasar mu da fatan alheri da yamma ƙasar mu.
Al'ummar Nijar, don Allah don Annabi ku ƙara haƙuri. An daɗe ana cutar da ku, an daɗe ana muku mulkin mallaka. Wannan bawan Allah mai kishin ƙasa ya zo yanzu, ba lallai ne a ce ya iya kai tsaye ba. Don Allah in ya yi kuskure a taya shi, domin abinda za su sa rai a ce cikin lokaci kankani ya mai da Nijar kamar Ingila ko Amerika, ba zai yiwu ba. Yanzu su mutanen Faransa suna nan suna zagon ƙasa, har yanzu suna nan suna zagon ƙasa, ba za su bari ba. Kuma akwai mutanen banza a Nijar ɗin da ake amfani da su har yanzu. Ya Allah, ka ƙara wa mutanen Nijar lafiya, ka ƙara wa mutanen Nijar lafiya.
Amin.
Mazansu Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Su shigo Najeriya su ƙara aure. Ku ce amin.
Amin.
Matansu Allah ka ƙara musu lafiya.
Amin.
Mazan mu su shiga Nijar su ƙara aure.
Amin.
Mu lura mu gane irin wannan malamin ba sa da iyaka a Najeriya. Wannan shi ne sa na kawo ƙarshen shafin shugaban ƙasarmu. Mon General, duka wannan abin da na sa shafinka ne. Na nuna ma al'umma su lura su gane, a ci gaba da maka roƙon Allah, a ci gaba da goya ma baya, kai kaɗai zir, kai kaɗai bawan Allah. Yau ba inda ake, ko ina ana sauraron ka, ko ina an zira ma ido. Babban nauyi ne Allah ya azama. Wannan nauyin kuma Allah Ubangiji ya baka ƙarfin sabke sa, Allah ya baka fusa'ar ci gaba da jagorancin ƙasarmu. Saboda a yanzu da nike magana ni a nan Amurka, ban ga inda ka fita wata hanya ba. Idan ka fita ma, Allah ya sa kana da mashawarta waɗanda kan naɗa. Kun ji wannan malamin na ƙarshe na Najeriya ya ce idan ma ya yi kuskure, don Allah a bashi shawara. Shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani ba ya ƙin shawara, mutum ne wanda yake sauraron kowa. Akwai hanyoyi da dama wanda kuke iya kai masa shawara. Ku kai shawara ga mashawartan da ya naɗa, za su kai mishi saƙo. Allah Ubangiji ya tsare ka, ya tsare CNSP, ya tsare wannan mulkin. Muhammad Ataka daga nan Amurka. Producer nawa Malam Kabiru daga Kano, Najeriya. Samani Ebba Dujala, second 25 domin lumfasa.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba.
Shukuran. Jama'a, kuna bisa kan Hausar mu TV, Al'umma TV, Sahara FM da kuma shafina na Facebook. Bugu da ƙari, ina so in sanar da ku cewa dukkan mai buƙatar ganin shiri na filin tokashi da mu lura mu gane, idan kuka tafi bisa kan waton YouTube, kuka sa sunan Muhammad Ataka, Za ku ganin shiri daban-daban zai fitowa wanda ake bugawa daga Hausarmu TV a Kano, Najeriya. Masha Allahu. A shekaran jiya kowa ya gani a bisa kan talabijin ta Jamhuriyar Nijar sanarwa da ta fito daga ofishin waton gwamnati musamman za a cewa, inda aka nuna cewa sojojinmu sun samu wata babban nasara bisa kan 'yan ta'adda na yankin Boko Haram da ke kogin Chadi. Abin da ya sa za mu maganta bisa wannan, kullum muka ɗauko muku zancen makircin da ake mana, Faransa takan yi amfani da shugabanni na Boko Haram wanda take ba kuɗaɗe miliyoyi miliyoyi dubannai domin a zo a tada ma Nijar hankali, domin a kama Nijar hari, domin a zo a fasa bututun Nijar. Wannan duk kuma yana fitowa daga kogin Chadi, musamman waton 'yan Boko Haram. Yawanci daga magabatan 'yan ta'adda na Boko Haram, waton mutane ne wanda Faransa take nan tana ba kuɗi, tana ba makamai. Shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani ya taɓa hutowa wata rana ya ce muku cewar an ba 'yan ta'adda na Boko Haram waton harsassai masu sabke jirgi, wanda idan jirgi ya buce za a buge shi. Wannan ya tabbata an ba su. 'Yan ta'adda na Boko Haram, Faransa na ba su kaya. Daga can ne kaya ke shigowa, kwantena kwantena, kartusai, makamai wanda ba sa da iyaka, su ratso a cikin Najeriya su iso har Jamhuriyar Nijar, har wajen Ayorou, a kawo su a cikin jihar nan ta Tilaberi. Na gaya muku a cikin wani shafi. To amma jama'a mu lura mu gane, wani lokacin ba a fitowa ana magana. A daidai lokacin da mu muke gida muna kwana, saboda ban fidda kaina ba, ba na fidda kaina ni da ke magana. Mu yi magana, mu yi babatu, mu kwanta bayan matanmu. Eh, ba kunya ba ce. A daidai wannan lokacin mazaje suna filin daga ba sa kwana. Muna da service de renseignement namu, muna da sojojinmu da ke filin daga. Wannan harin da aka kai a ranar 15 ga wannan wata, aka kai ma Boko Haram, aka zubda harsassai guda biyu, jirage suka zubda aka kashe. Ba a san iyakacin wanda aka kashe ba, amma babban nasarar da aka yi, an kashe ɗaya daga cikin babban shugaban 'yan ta'adda na Boko Haram, wanda duk duniya ta yi magana bisa kan haka. Wannan wani al'amari sai sojojin Nijar. Ina 'yan uwanmu sojojin Najeriya? Mu muna iyakatar kokarinmu, muna yin matuƙar abin da mu muka iya. Kenan muna buƙata Najeriya ita ma ta huto. Ba dan Najeriya, Najeriya ta fi mu jiragen yaƙi, Najeriya ta fi mu jirage wanda za su zo su babbake Boko Haram. Ina gaya muku, Najeriya ta fi mu jiragen da za su zo su babbake Boko Haram, amma ɗan ƙalilan da ke gare mu a yau, muna nan muna matuƙar ƙoƙarinmu, muna kashe 'yan ta'adda, muna kashe shugabanninsu. Jama'a mu lura mu gane. Abdurrahman Tchiani, wannan mulkin Allah Ubangiji ya tsare shi. Mu Niger, kamar yadda na saba gaya muku, ta'addanci daga Boko Haram a yankin kogin Chad ake kama shi. Ana kama shi daga ƙasar Libya, ana kama shi daga ƙasar Algeria, Mali da Burkina. Wannan iyakokin duka sojojin Niger na tsaye. Billahi allazi la ilaha illa huwa, irin masibar da Niger take ciki, irin waton abin da ake kama a iyaka a yau, in wata ƙasa ce da tuni ta gurfa ne, ta gurfana za a cewa. Yawancin ƙasashe da dama a yau daga iyaka ɗaya ake kawo musu hari, iyaka ɗaya lak. Mu muna da iyaka guda huɗu wadda ba ma kwana. Abdurrahman Tchiani baya kwana. Iyaka guda huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kuma mu ne ke tashi da safe muna zagin wannan mulki, mu ne ke tashi da safe muna cewa Allah wadde. Alhali kai da ka taso ka ce Allah wadde, ka je wurin mai shahi an yi maka waton sandwich silencieux, an yanke, an sa ma kosai, an sa maka burodi da shahi da madara. Kai ne zaka ce Allah wadde dan ka ci ka koshi. Alhali bawan Allah sojin nan yana cikin sahara, yana ko ina, bai ci komi ba sai garin rogo, garin rogo da kifi. Shafi na uku shine na rufewa. Ina aka kwana al'amarin cimaka a Jamhuriyar Nijar? An yi shiru, an ƙyale.
Kowa baya hutowa ya magana, saboda mun saba, al'adar mu ce, idan abu ya yi kirki, idan an yi abin kirki, sai a yi shiru, ana jira kishim ɗaya, a yi ɗan kuskure ɗaya, a huto a yi magana. Shekara 2 a yau muke cikin mulkin refondation. Wannan mulkin da ya zo na sojoji, wanda ya rantse ya lashi takobin cewa cimaka mun ƙare oda cimaka daga wata ƙasa. Damana ta yi albarka ba ta yi albarka ba, mun ƙare odar mu yi cimaka daga wata ƙasa. Allah da kansa ya ce ka tashi in tanye ka. Shi ne wannan mulkin ya zo ya girka ya aka yi wannan waton abin na irrigation na ƙasarmu. Cimaka a yau ƙasar ba ɗan Nijar wanda zai hutowa cikin 'yan gwagwarmaya a huto a ce ai gashi shinkafa ta yi gashi, ba wanda zai hutowa. Ina aka kwana? Ya kai inda ya kai yau a cikin jihohi ana nan ana saida ma mutane cimaka a farashi mai rahusa. Shinkafar da wanda kowa baya iya ci a yau, yawancin 'yan Nijar da dama sukan ci shinkafa. Dan menene idan abin alheri ya samu ba ma fitowa mai magana? A lokacin da shugaban kasa ya bada wannan umarni da zuwan shi, ɗaya daga cikin abin da ya sa a zuciya shi ce ni fa na rihe ido ban ga cewa makauta wannan al'amari na kullum ƙasar mu sai a ce ba ai damana babu abinci, wannan abin ya isa. Yau shinkafa ko ina ake nomanta, inda ba a nomanta za a je a girka waton kamfani mai tatsatta idan aka nomo ta abin nan kinta. Na gani an tahi Madawa da ko ina a Nijar. Wanda bai saba cin shinkafa ba a Nijar ma yau zai ci shinkafa a Nijar. Ta kai inda ta yi arha kacaf, alkama arha kacaf, dawan masara arha kacaf, hatsi ga yanan ko ina. Amma da wuya a yau a huto a ce Allah sa albarka, da wuya a zo a jinjina, ana bisa kan ɗan abin da bai kai bai kawo ba. Shine ake na ana nema a maida mu gidan jiya. Allah Ubangiji ka tsare mu da gidan jiya. Allah Ubangiji kar ka maida mu inda muka fito. Roƙo ne muka yi gare ka mu bayinka. Allah mun roƙe ka, kad ka maida mu inda muka fito. Allah Ubangiji ka ba mu mulki a yau wanda ke yana ceton rayuwarmu, wanda ke ceton ƙasarmu. Allah Ubangiji ka ba shi ƙarfin ci gaba da cetonmu. ‘Yan uwa ‘yan Nijar, s'il vous plaît, ku dinga hutowa kuna magana. Shekaran jiya ne kallo ina mamaki, aka ce mini shinkafa wai ta kai 11 mil, 12 mil shinkafa. Ɗan Nijar na iya shin shinkafa, kuma shinkafa kuma ta Nijar. Ba a magana. Jama'a, ƙarshen shirin kenan. Mu lura mu gane. Daga nan Amurka, Muhammad Ataka ke cewa Allah saka muku da alheri da kuka yi haƙuri, kuka kashe kunne kuna biye da ni sau da ƙafa. Inda na yi kuskure, don Allah a gafarta mini, ɗan adam ne ni, ba aljani ba ne. A madadin Malam Kabiru daga waton Kano, Najeriya, shine producer na wannan shirin, nike fatar Allah sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Salamu alaikum.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, Banda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa. Rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka shagwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar.